Ya Maulana, tambaya na akan kaman abin abokan mu'amala irin na irin wannan lokaci Christmas da irin zaka suna kawo kaman abokan kaman masu yin Christmas hakan nan irin wannan lokacin, kaman wajen mu'amala ko ofis ko wajen kaga sun kawo irin drinks ko wani abu as in gifts haka.
Na'am.
Ya manufan wannan ansan abin ko cin wannan abin yake? Assalamu alaikum.
To, wasu malamai suna cewa bai halatta ba, suna cewa ya halatta. Wasu suna cewa bai halatta ba, wasu suna cewa ya halatta. Ni ban cika son seasonal debate ba, ba na saka kaina ciki. Watan debate ɗin da duk shekara in wani lokaci ya zo sai an ci gaba da maimaita shi. Ya kamata ɗan adam yana da fatawar da ya zaɓa kuma ya gamsu da ita, ya ginu a kanta kawai. Kar mu zama muna gardama. Wato maimakon gardama akan muna da ban mamaki. Na yi wannan magana ina zaton bara. Muna da ban mamaki al'ummar musulmi. Kaga mutum yana tashabbusi da haram. Mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil harami. Amma ya zo yana magana wai akan karɓan abincin Kirsimeti da sauransu. Amma duk dukiyan shi rashawa ne. Ba ruwan shi daga ina kuɗin suka fito wajen ya ci haram. Ban san ko an fahimce ni ba. Amma abin da ya dame shi shine abincin Christmas ya halatta ko bai halatta ba, wannan shiriya ne. Watan shagala da ɓawo ne da ƙyalar lub, wanda kuma wannan yana cikin mafi girman matsalar al'umman. Ka tsarkake abincinka, ka tsarkake arzikinka, ka ci daga halal. Amma yanzu saboda Allah, saboda Allah, mutum nawa ne suke tunanin kasuwancinsu da hanyoyin samunsu daga halal ne ko daga shubuha ne ko daga haram ne, kamar yadda suke tunanin gardama akan cin abincin Christmas? Wanda akalla mafi ƙarancin abin da zaka ce, ka ce matsalan saɓani ne. Ko? Mafi ƙarancin abin da zaka ce in baka tsaya a wajen wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum ba. Saboda haka Allah ya kyauta.
Amin. Allah ya saka.
Na'am. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Tambaya na akramakallah akan kwanakin nan nake ga a social media wani malami yana bayani akan wankan janaba, cewa akan iya yi da sabulu, kuma a yi da sabulu ɗin yayi kawai ya wadatar da niyya. To wannan sai nake neman ƙarin bayani, ba zan ce daidai ya faɗa ko ba daidai ba. Wannan shine ya jawo tambayar da nake a yanzu. Assalamu alaikum.
To, akramakallah, tunda dai wani malami ne ya faɗa, da shi za a je a tambaya.
Ai haƙuri akalla.
Ni dai abin da na